Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kuma kasancewa tare da ku a cikin karatun wannan ƙasaitaccen littafi na Amriya Hatsabibiyar Aljana na marubuci Malik Al-Ashtar, wanda ne Shirahi Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman kararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata a wancan lokaci idan ba a manta ba. Zahra ce tsaye a cikin madubin windo tana kallon masoyan biyu da ke wajen fakin. Mr. Ammar ne tare da budurwarsa wacce zai aura ke ta shan firar soyayyarsu. Zahra ba wai kishi bane take ji yayin kallon su, face wata murya da ke ta maimaita mata a zuciya cewa wannan yarinyar ba finta kyau ta yi ba, don haka ita ta cancanci wannan gurbi na auren Mr. Ammar ba ita ba. Tunani take ta yadda za ta yi ta ɓata wannan yarinya a idon Ammar, amma ta kasa samun wata hanya domin bata santa ba, kuma wannan karan ne ta fara ganinta. Amma da ƙarshe yankewa ta yi ba ta buƙatar dalili kafin ta musguna wa wani. Tabbatarwa kanta kuma ta yi ba wai wani abun za ta yi bita ba, kawai za ta yi yaƙi ne ganin ta maye gurbinta a wajen Ammar. Lafiya kike ta murmushi? Zahra ta ji an faɗa a bayanta. Juyowa ta yi ta ga Sarar ce da murmushinta na mugunta. Juyawa ta yi ta ci gaba da kallon masoyan da suka bar wajen fakin ɗin zuwa cafeteria. Sarat ganin sauyawar Zahra ta shiga ɗari-ɗari da ita. Ba ma Sarat kaɗai ba, duk wani ma'aikaci a kamfanin tsoron Zahra yake yanzu. Wai murmushin me kike haka? Sarat ta sake tambayar Zahra tana mai matsowa, ita ma tana leƙa windo don ganin me Zahra take kallo. Ganin Mr. Ammar da budurwarsa, dariyar ƙeta ta ƙwace mata. Yanzu na gane dalilin kin kallo na da yake. Allah ya sa na haƙura da daɗewa. Yeh, gwara da kika yi hakan, cewar Zahra ba tare da ta kalli Sarat ba. Please, ko za ki kama min na gyara labirari? Hajiya Rabi ce ta shiga tana ta masifa wai sai na gyara. Ba zan iya ba, bana da ra'ayi, cewar Zahra, har yanzu hankalinta na ga masoyan da ke ƙoƙarin shiga cafeteria. You are so strange kwanan nan, sai nake ji kamar ba ke ba. Allah ko? Cewar Zahra ba tare da ta fahimci me Sarat take faɗa ba. Eh, kamar an sauya ki da wata macen, kawai dan na ce ba zan taya ki ba, Zahra ta faɗa. Wannan karan ta jiyo tana fuskantar Sarat. A'a, ina maganar sauyin da kika samu ne, domin a da ba haka kike ba. To wa ya sani ko ni wata ce ba Zahra da kika sani ba, ta faɗa da alamun ta fara ƙosawa da Sarat ɗin. Ha, ai hakan ba zai yiwu ba, yanzu dai kin taya ni ko a'a, ba wani lokaci ba gare ni, cewar Sahara. Zahra matsowa ta yi kusa da Sarat ba tare da ta daina kallonta ba. Tsoro ne ya kama Sarat ganin irin kallon da Zahra ke yi mata mai ban tsoro. Baya baya ta shiga yi, amma Zahra ta sa hannu ta kamo kuncinta ta matse. ‘Yar ƙarar wahala Sarat ta saki tsabar zafi. Kin san wani abu Sarat? Ki bi ni a sannu, ba na son zama muguwa a kanki, kar ki tilasta ni na zama. Kina ji na? Ƙoƙarin ƙwatar kanta Sarat take, amma ta kasa sakamakon ƙarfin Zahra kamar ba na mutum ba. Kuka kawai ta iya yi domin kumatunta suna yi mata zafi sosai. Sarat, kin ji ni ko baki ji ba? Da sauri Sarat ta da kan wahala, ita kuwa Zahra murmushi ta sakar mata kamar komai bai faru ba. Sarat tsoro ne fal a ranta, kallon Zahra take tana shafa kuncinta, takaici na cinta a rashin wani kataɓus akan Zahra ta yi. Ba wai iya ƙarfin dantse Zahra ta nuna mata ba, har da na ƙwarjini, domin Zahra ta cika mata idanu ta yadda zuciyarta ke wani irin bugu wanda ya sa da dafan bango ta bar wajen Zahra. A ɓangaren Mr. Ammar Yusuf, ya haɗu da Salma ne ta dalilin yayan shi Kamal. A wata rana ne da Kamal yake dawowa daga wata tafiya ta tsawon wasu watanni da ya yi. Ammar ya shirya domin zuwa airport ɗauko shi. Da zuwan sai ta da Kamal yana magana da wasu 'yan mata guda biyu. Abin da ya ba shi mamaki, Kamal bai cika yawan magana ba in dai ba akan aiki ba ne.
Kuma a lokacin yana da tabbacin ba maganar aiki bane yake da 'yan matan. Matsawa Ammar ya yi kusa da su kuma ya tabbatar da yayan nashi ne dai. Sallama ya musu. Ko da ya ƙarasa wajen bayan sun ama sallamar, Kamal ya ce, "Har ka iso?" Bai bi ta kan ɗan uwan nashi ba ya gaisa da 'yan matan. "Khadija, wannan ɗan uwana ne, sunansa Ammar." Kamal ne ya gabatar da Ammar. Ammar kallon wacce aka kira da Khadija da ke masa murmushi suka sake gaisawa. "Mu friends ɗin ɗan uwanka ne, wannan ita sunanta Salma," cewar Khadija. "Nice to meet you, Salma," Ammar ya faɗa yana mata murmushi. Daga baya ne Kamal ke faɗa masa shi da Khadija sun haɗu ne a Texas, ita kaɗai ce 'yan Nijar, shi yasa suka yi saurin sabo, kuma cikin ikon Allah suka fara soyayya. Khadija ita ce wacce Kamal ke iya yi wa magana ba tare da wata matsala ba. Ita kuwa Salma, Ammar bata wani saurin burge shi ba, bai wuce sau uku bane suka haɗu, shi ma idan Kamal da Khadija sun shirya haɗuwa ne. Amma da yake mutum ne shi mai yawan surutu da shiga rai, dandanan suka yi sabo da shi da Salma. Ya karɓi lambar ta, suna waya da chatting a WhatsApp kafin abin nasu ya juye zuwa soyayya mai ƙarfi. Sai dai ko da ya yi wa mahaifiyarsa zancenta, ta buga ƙasa ta ce ba ita zai aura ba. Ta yi wa ƙawarta alƙawarin cewa zai auri 'yarta. Ko zuwa muke mu yi mata bayani a tare, maybe ta yarda soyayyar mu. Na san ta ɗan ɗauki zafi ne, idan ta sauko za ta sa mana albarka, Salma ke faɗa wa Ammar. Shiru ya yi domin ya san mahaifiyarsu idan tana son abu za ta iya ƙona gari don ta same shi. "Please, ci abincin nan kar ya sanyi, Seli," Ammar ya faɗa ganin ta tura plate ɗin. "Ni na ƙoshi, ba zan ci ba. Ina son mu yi magana a kan yadda za mu ɓullo wa mominka ta yadda da aurenmu." "Please calm down, Salma," ya faɗa tare da kama hannunta domin rarrashinta. "Baka san yadda hankalina yake a tashe ba ne, ina tsoron ta raba ni da kai. Amma idan ka auri wata ba ni ba, zan mutu. Ba za ka iya kwatanta damuwar da nake ciki ba. Idan mahaifiyarka ba ta yadda da aurenmu ba, me za ka yi? Ba za mu yi aure ba albarkarta ba. Salma, ki saurare ni, ko da mahaifiyata ba ta son auren nan, duk da haka sai na aure ki, kina ji na? Mu ƙara mata lokaci, zan yi iya ƙoƙari na ganin na shawo kanta. Idan kuma bata yadda ba, za mu yi auren mu, domin na san Kamal da Daddy za su goya mun baya ko ma me zai faru." Salma hankalinta ya ɗan kwanta da abin da ya faɗa, duk da haka tana tsoron kar ya kasa shawo kan mahaifiyarsa. "Ki ci abincin, Seli." "Ba na jin yunwa." "Ban san ko ka fahimci me nake son ganar da kai ba. Ka yi tunani, idan muka yi aure ba da yardar mahaifiyarka ba, kuma ta zo daga baya ta yi duk yadda za ta yi ganin ta raba mu." "Salma, kin ɗauka ban san kina diet ba ne? Ni ba wani diet da nake yi, kawai ina treatment na wani vitamin ne, kuma iya yau ne," ta ba shi amsa tana mai kare kanta. "Kuma don Allah ka daina canza mana magana. Salma, tsayinki 1 meter 1 meter 65 ne, nauyinki kuma kilogram 55 ne. Ba ƙiba gare ki ba, kuma a hakan so kike ki ƙara ragewa? Please ka daina canza magana, amma haba dan Allah." Ranta ya fara ɓaci domin gani take kamar Ammar bai wani damu ba sosai akan ƙin amincewar mahaifiyarsa. Miƙewa ta yi tare da ɗaukan jakanta za ta bar wurin, amma ya riƙe hannunta. Za ta yi magana wata murya ta katse ta. Ba kowa ba ce face Zahara da tana shigowa cikin cafeteria ta hangi budurwar Mr. Ammar tsaye da alamar damuwa a fuskarta. Murmushi ta yi don ta fahimci kamar faɗa ne suke. Matsawa ta yi tare da yi musu sallama a cikin wata murya mai kama da raɗa. Kallon da Salma ta yi da mamaki, ita kuwa Zahara ta jefa mata wani munafikin murmushinta. "How are you, sir? Daman Alhaji Bala ne ya ce zai yi ɗan lattin zuwa. Na zo ne na faɗa maka domin na yi ƙoƙarin kiranka ta wayar ofis amma baka ɗauka ba." "Eh, haka ne, ban fito da waya bane shi yasa baki same ni ba. Zo ki zauna, me zaki ci a kawo miki?" Kallon budurwar tashi Zahra ta yi da tuni ta koma ta zauna ta shiga cin abincin ta ba tare da ta kula su ba. Mr. Ammar kallon ta yi tare da yi mata murmushin ƙeta kafin ya ce wa Zahra ta zauna. "A'a, ba na son na takura ku," Zahra ta faɗa da alamar damuwa, alhali can cikin ranta tiƙar rawan murna take. "No, babu takura.
Zauna ki gayi me za a kawo miki, kin san yana da kyau cin abinci domin lafiya, kar ki biye irin na wasu. Oh, na manta. Zahra, kin ga Salma wacce zan aura, ita ce wacce na taɓa yi miki maganarta. Eh, ayya, ba mu taɓa maganar wata ba mai wannan sunan, cewar Zahra. Sosai ta tuna da ranar da ya mata maganar Salma, amma da yake a dambe kowane naushi halali ne, sai ta nuna masa bata taɓa jin sunan ba. Ƙwarai, na taɓa yi miki maganarta domin unguwarku ɗaya, cewar Mr. Ammar. Ta yiwu ba ni ba ce domin ban tuna an yi hakan ba. Ba damuwa idan ba tuna ba, cewar Salma, wannan karan tana yi wa Zahra murmushin yaƙe. Ita ce assistant ina, sunanta Zahra, kaman ƙanwa take a gare ni. Wani makirin murmushi Zahra ta yi, a ranta ta ce, ba kyau ƙarya Mr. Ammar, ai bata san mutum zai iya sha'awar ƙanwarsa ba, domin irin kallon da yake mata idan tana cikin ofis ɗinsa ba irin na ƙanwa ba ne. Eh, gaskiya kin yi dacen miji, Zahra ta ce wa Salma. Na gode, to me za a kawo miki, cewan Ammar. Ni ma ban sani ba, ban saba cin abinci a nan ba, yanzu ma saboda ku ne, Zahra ta faɗa da sigar tausayi, amma tana iya jiyo idanun Salma a kanta alamar kishi. To shikenan, za ku iya ƙara sanin juna kafin na dawo, ku ɗan bani minti 2. Miƙewa ya yi tare da nufar ƙofar fita. Zahra kallon Salma ta yi kamar hankalinta yana ga filet ɗin abincinta, alhali yana ga Zahra. Kina da kyau masha Allah, cewar Zahra. Ban taɓa tunanin Mr. Ammar yana da wacce zai aura ba, a gaskiya ban taɓa jin yayi maganar ki ba, amma na san wataƙila saboda wani dalili ne babba. Eh, ta yiwu, mata da yawa na rububi a kan shi, idan da bai faɗa musu yana da wacce zai aura ba, Allah kaɗai ya san me zai faru, kuma ni ba na son shiga abin da bai shafe ni ba, amma ina tunanin wani lokacin yana biye wa zuciya ya ɗan shakata. Kin ga Fatima ce ko Zahra? Ban san ya ake kiran ki ba, amma na san me kike ƙoƙarin yi yanzu. Ni ba sakarya ba ce, irin wannan kinibibin ba yau aka fara yi min shi ba. Na san saurayina kuma na san me zai iya aikatawa. Gaskiya kin yi kuskure, Zahra ta bata amsa. Ina son kawai na ga na ankarar da ke ne, amma idan ba haka kika ɗauki abun ba shikenan, ki hankali ƙawata, kar ki sanya, domin idan ba haka ba zai suɓuce miki. Ni zan tafi na ci gaba da aiki na, Zahra ta faɗa tare da barin wurin. Zahra na fita daga cafeteria cike da farin ciki ganin alamar maganganunta sun yi tasiri a kunnen Salma, da tuni azababben kishi ya rufe ta, bata yarda da zancen da Zahra ta faɗa mata ba, amma can cikin ranta tana da shakku, a'a, bai dace ta yarda da abin da Zahra ta faɗa ba. Ai ita ba yarinya bace da za ta bari irin maganganun nan su yi tasiri a kanta. Hakan take ta maimaitawa cikin kanta da tunanin samun nutsuwa, domin har wani ɗaukewa numfashinta yake don takaici. Hango saurayin na ta yi ya taho da jakarta a hannunsa, miƙewa ta yi ta nufe shi. Bani jakata, gida zan je, ta faɗa da ɗan faɗa-faɗa. Ina Zahra? Har ta ci abincin ne? Me damuwarka Ammar? Bani jakata na ce. Ammar jakarta ya miƙa mata domin baya son ta tara masa mutane. Shiru-shiru ce ita wataƙila, amma idan ranta ya ɓaci babu kyau. Mu je na raka ki. A'a, yi zamanka a nan. Je ka gani idan Zaharanka ta ci abincin da kyau. Zan iya kai kaina gida, kuma kar ma ka gajiyar da kanka wajen biyo ni. Amma ga tunanin ko maganar da suka yi ɗazu ce ta sanya Salma ke wannan abun, ya yanke shawarar barin ta tafi tare da ɓata wani ɗan lokaci har ta samu nutsuwa. A gidan su Zahra kuwa, mama ce hankalinta a tashe na ganin sauyin Zahra, ya sa ta nemi da malami kuma limamin unguwar da ya taimaka mata. Bayan ya zo gidan, mama ta bashi labarin abin da ke faruwa da ‘yarta, ko ta fara zayyana masa irin sabbin ɗabi'un da ta tsiro da su, ya tabbatar da shafar aljanu ce, kuma tana buƙatar ruƙiyya. Mama cike da farin ciki ta nemi da malamin ya fara ruƙiyyar idan Zahra ta dawo. Malamin ya yarda da buƙatar mama, amma ya ce ta bashi awa ɗaya zai je gida kafin Zahra ta dawo. Baya buƙatar komai, kawai yana son a ce Zahra tana nan. Da fitar malam daga gidan ba a fi rabin awa ba sai ga Zahra ta shigo gidan, fuskar ta ɗauke da murmushi. Da saka ƙafarta cikin gidan ta ji wani zafi ya sauka jikinta, fasa ƙara ta yi tare da zubewa ƙasa a wurin. Mama ce ta kusan zubewa lokacin da ta tarar da Zahra kwance a ƙasa ba ta motsi. Zahra, Zahra!
Mama ta shiga jijjiga ta domin ta tashi, sai da aka ɗau lokaci kafin Zara ta farfaɗo, amma tana jin duk jikinta a mace, kuma wannan karan ta ji ta dawo a Zahranta ta da. Kunyar mama ce ta rufe ta ganin irin kayan da ke jikinta, kanta ƙas ta ce wa mama, "Zan hau sama." Taimaka mata mama ta yi ta miƙe tsaye, amma ba ta bar ta tafi ba. Zahra kallon mama ta yi, "Na ɗan gaji ne, na san da na samu bacci zan warware, mu je falo tukunna, daga baya kin kwanta ki huta." "Saboda me? Za mu yi baƙo ne." Zahara ba ta sake cewa komai ba, ta bi bayan mahaifiyarta. Falo suka zauna suka shiga jiran malam. Mintuna, awanni, babu labarin Malam Liman. Zahra ta gaji da jira ta ɓingire nan ta shiga bacci. Mama har zuwa 10n dare tana jiran Malam Liman da tunanin wataƙila wani abun ne ya riƙe shi. Dole ta haƙura ta tashi da Zahra ta raka ta ɗaki ta kwanta. Washe gari da safe Zahra ta shirya zuwa wajen aiki, ta tarar da kusan duka gidan sun haɗu cikin jimami. Tana son ta tambayi mai ke faruwa, amma tana jin kunyar yin maganar a gaban 'yan gidansu. Ba tare da kowa ya lura da sauyin da ta samu yau ba, ganin kwana biyu sauyin da ta samu na saka matsatsin kaya, yin ƙwalƙwasa da shauransu. Amma yau ta dawo kamar da, sanye da shigarta wadda take yi a baya, kuma ta kasa ɗaga murya ta yi magana. Ba wanda ya lura da ita domin duka suna cikin alhinin mutuwar Malam Liman da ta zo musu jiya. Zahara sulalewa ta yi ta fita zuwa wajen aikinta. Da zuwanta can ta tarar da ubangidanta, shi da kullum take rigan shi zuwa. Zahara ta ɗauka ta zo a latti ne, don ta shiga ba Mr. Ammar haƙuri. "Me yasa kike bani haƙuri? Na zo da wuri ne yau, da yake akwai abin da zan ƙarasa mai muhimmanci." Mr. Ammar bai daina azawa kansa tambayoyi akan canzawar shigar sakatariyarsa ba da kuma ɗabi'unta. Bata iya magana sosai kamar jiya, kuma ba ta iya kallonsa cikin ido. Kansa ya ɗaure, tunani yake me ke faruwa cikin wannan ƙanƙanin lokaci, wannan yarinyar akwai abin al'ajabi a tare da ita. Zahara godiya ta yi wa ubangidanta kafin ta nufi ofishinta da tilin aiki ke can yana jiranta. Sai dai ta kasa mai da hankali kan aikin, domin ta kasa daina tunanin abin da ya faru kwanakin nan 2 da suka wuce. Ƙwarai, tana tuna da komai, ta san duk abubuwan da ta aikata wanda bai dace ta aikata su ba. Tana cikin hayyacinta, wani abu ne take ji kamar ya shiga jikinta. Ta san cewa ba kowa bace ta aikata mata hakan face Amriya hatsabibiyar aljana, kuma ko ba daɗe ko ba jima za ta sake dawowa ga jikinta. To jama'a, anan za mu dakata cikin karatun wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Amriya hatsabibiyar aljana na marubuci Malik Al-Ashtar, wanda ni Shirih Usman Inkiya 99% ke karanta muku a tashar Hausa Novel TV. Kada manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu a cikin shirin Hausa Novel TV. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.